Daga cikin gida aka fara taɓa mutuncin Annabi Muhammad din. Muna ji muna gani, mun ce gwamnati su ɗau matakai, sun kasa, saboda suna jin tsoron wasu mutane. Wannan billahi lazi ɗan Izala ba abin da zai maka a matsayin harkar zaɓe. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, masallatan mu sun fi nasu, jama'an mu sun fi nasu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yawan mutane masu ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi da girmama shi da mutunta shi, billahi lazi Izala bata ɗau komai a wannan adadin a Najeriya ba wallahi. Bare Kano, bare Kano, mutum ya kwatanta Annabi Muhammad haihuwarsa ya kwatanta da haihuwar dabbobi, amma wasu a riƙa girmama shi ma, a riƙa jin tsoron. Muka ce a miƙa shi wajen kotu. Gwamna ba ruwanka, miƙa shi kotu. Ka miƙo mana mu duba, mun duba, mun samu rinjayen ya yi laifi, ya yi rashin ladabi ga Annabi Muhammad sai zama ka. Amma mu ba alƙalai ba ne, ba za mu iya hukunta shi ba. Kai ma ba alƙali ba ne da ka mana, ba za ka iya hukunta shi ba. Gwamnati tana da kotuna da alƙalai, a miƙa. Yau in aka kai, alƙali ya ce bai yi laifi ba, bayan an ba da dalilai aka sake shi. Dan Allah mu ba mu kuɓuta ba? Mun kuɓuta. Gwamna bai kuɓuta ba? To amma yanzu mu da muka yi binciken mun kuɓuta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan gwamna bai yi abin da ya kamata ya miƙa wannan yaron wajen alƙali ba, to shine a ruwa, shine a ruwa. Mu dai kowa ya gani a duniya mun faɗa, wallahi mutane za su yi mana shaida mun kuɓuta, mun yi abin da ya kamata a yi. Mu yanzu a Najeriya akwai wani musulmi da ya taɓa gaya wa Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalamu wata bakar magana? Musulmi ya taɓa gaya wa Annabi Isa bakar magana? In mutum ya gaya wa Annabi Isa bakar magana, to ya fita daga addinin. Wannan shine koyarwarmu a wajen malamai, shine yaranmu, shine makarantunmu, shine littafinmu, shine zantukanmu. Kiristoci, ku ji tsoron Allah, ku shiga hankalinku, ku nutsu. Wallahi in kuna taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, billahi alladhi daidai muke da gaba ɗayan ƙasar ta hargitse ta rikice. Wallahi, wallahi za mu yi duk abin da za mu yi domin ƙasa ta hargitse idan ana taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi shiru shiru ba tsoro ba ne. Wallahi muna gaya wa gwamnatoci, wallahi shiru shiru ba tsoro ba ne. Amma kuma in wani lokacin in ka ji wannan, to ai daga cikin gidanka ne ma aka fara taɓa mutuncin Annabi Muhammad din. To dan wannan waje ya zo yayi ba sai ga ba ta kan ba komai ba. Al'ummar musulmi musamman na Najeriya, kai har ba ma musulmin ba, har kiristoci waɗanda suke Najeriya, wallahi kowa ya yi ƙoƙari ya gina abin da zai zama alkhairi a gare shi a rayuwa. Ka kiyaye kanka, ka kiyaye kan alfarmarka, ka kiyaye alfarmar wani, ka kiyaye darajarka, ka kiyaye darajar wani, ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye, kiyaye addininka, ka kiyaye addinin wani. Mu ba alƙalai ba ne, ba za mu iya hukunci ba. To kuma sai gashi saboda an yi irin wannan bayo na gida ma yayi ba ya mara komai ba, to ga wani fasto yana taɓa mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuma me za a yi? Me za a yi? Allah ya tsare, Allah ya tsare imanin mu. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.